Barka da zuwa Gangariya TV. Wata mata ta kashe kanta a unguwar Sheka a jihar Kano, Najeriya. Rundunar 'yan sandan jihar Kano ta tabbatar da mutuwar wata mata da ake zargin ta kashe kanta a unguwar Sheka da ke ƙaramar hukumar Kumbotso. Ga abin da ɗan uwan marigayiyar mai suna Muhammad Sunusi yake ƙarin bayani game da hakan.
Hakikanin gaskiya, abu na gaskiya, abu dai mutane kowa dai sai dai ya faɗi abin da yake faɗi. Da ita dai yarinyar nan asalin abin da yake damunta kankare ne a hannunta, kuma abin har ya zo kamar da shafa aljanu, mutumin da zai gutsiri naman jikinsa ya ci.
Kamar wani irin ciwo ne wannan a hannunta, yankewa ta yi kome?
Kankare ne har i janyo mata kamar taɓin kwakwa. Na za a ci saboda wani abu ya daɓa wa kansa wuka ko don wani abu, tunda ko kiran da aka yi mace aka za a kai ta da wano, aka kai ta nan kuma aka karɓo mata taimakon da za a karɓo mata, aka zo aka bata abu, kuma sai ya tashi har Allah ya kawo wannan tsautsayi ya faru.
To amma wasu kamar suna cewa kishi ne kai ta har ta ɗebi kanta ta je ta kashe kanta.
Yarinyar da take da haƙuri, in ma kishiya za a yi mata, ai wannan tana da haƙuri sosai. Yarinyar nan ba abin da ya dame ta akan kishi. Gilas ne irin na window sai amfani da shi.
DSP Abdullahi Haruna Kiyawa shine kakakin 'yan sandan a Kano.
Wata mata mai suna Maryam Usman, yar kimanin shekaru 25 da ke wannan unguwa, wato wadda dama ta dawo gida ne dalilin rashin lafiya, da tana ɗakin mijinta, wanda wato ta nemi a mai da ita gidan mijinta domin ya bata takarda. Ana hakan kuma wato ta ma dawo daga asibiti ta yi tsalle, wato ta ciji mahaifinta a hannu, wanda da suka ga alamun abin da take yi shine wato suka ɗauke ta suka kulle ta ɗaki, wanda tana shiga ɗakin ta wato ciji yatsanta guda ɗaya, wanda ma ta cire shi yatsanta ɗaya na dama, wanda kuma bayan tana ɗakin wato ta fasa glass na windo ta caka kanta a wuya.
Dama tana fama da wata lalura ne ko kuwa ya abin yake?
To daga tambayoyi da muka yi wa mahaifan nata sun tabbatar mana da cewa dama ta dawo daga gidan mijinta ne saboda rashin lafiya, wanda ana kan hakan ne kuma wato ta bijiro da yin wannan abin da suka ga alamu ta ciji mahaifin shine suka kulle ta ɗaki.
In tabbatar da ta kashe kanta ne ta hanyar amfani da wannan fasasshen gilashi, kuma ta gartsa mahaifinta cizo, sannan ta gutse ɗan yatsanta da yake ciwon. Ko a shekarar 2021 an samu mutane sama da guda biyar da suka kashe kansu a Kano da ke arewacin Najeriya, waɗanda wasu daga cikinsu aka alaƙanta su da matsalar ƙwaƙwalwa. Na baya-bayan nan da aka samu shine na wani matashi da ya kashe kansa ta hanyar yanke al'aurarsa. Sai dai mu ce Allah ya kyauta ya kiyaye gaba. Barka da zuwa Gangariya TV.